واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan jiha ta Kebbi, a wannan yanki na Aleru, domin halartar ɗaurin aure da aka gabatar. Allah ya sa albarka a ciki. Yau muna yammaci ne na Asabar, 21 ga watan Zulhijja, shekara ta 1442, wanda ya zo 31 ga watan 7, 2021. Saboda an ba da lokaci a taƙaice, abinda za mu tattauna shine wata aya ta 21 a cikin Suratul Rum, wadda Allah ta'ala ke cewa min ayatihi an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wannan aya ta 21 a cikin Suratul Rum ita ta bayani akan tushen aure a musulunci. Allah ta'ala ya faɗi wasu mahimman abubuwa guda takwas a cikin wannan aya, wanda duk suna da alaƙa da mahimmancin rayuwar aure ga namiji da mace da kuma al'umma baki ɗaya. Allah ta'ala ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Ayoyin Allah kashi uku ne. Akwai al'ayat ash-shar'iyya, akwai al'ayat at-takawiniyya, akwai kuma al'ayat al-kauniyya. Al'ayat ash-shar'iyya shine wahayin da Allah ta'ala ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Alƙur'ani. Alƙur'anu kalamullah المنزل على خاتم أنبيائه ورسله محمد صلى الله عليه وسلم بلفظه ومعناه المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Alƙur'ani yana da aya 6,036, yana da sura 114. Wannan gaba ɗaya ana kiransa aya, ayoyin Allah kenan almatuluwa. Sannan dukkan halittun da muke gani gabaki ɗayansu ana kiransu ayar Allah. Duk wata halitta sunanta ayar Allah. Saboda ka ayoyin Allah akwai na saukarwa, akwai ayoyin Allah na halitta.
Akwai kuma aya na kasancewa, yadda Allah ke juya abubuwa daga wani abu ya koma wani abu, daga wani abu ya juya ya koma wani abu, wannan ma ana kiransa aya. To sai Allah ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, khalaqa lakum min anfusikum. Kalman khalaqa, al-khalqu, ma'anarsa a Larabci tana ɗaukar ma'ana biyu. Na farko shine ijadu shay'i min al-adam. Na biyu taswir shay ko tahwil shay min suratin ila ukhra. Abinda khalqu yake nufi, ko dai a kirkira abu daga babu, ko kuma a canza wani abu daga wani abu ya koma wani abu. To duka biyun Allah shine gwani cikin waɗannan. Tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallahu ahsanul khaliqin. An khalaqa lakum min anfusikum, min anfusikum. Sai Allah ya ce ya halitta daga jikinku. Aya farko a cikin Suratun Nisa ta ba da amsa me ake nufi da min anfusikum, daga jikinku. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan, bai ce nisa'an ba, sai ce azwajan. Ya halatta muku matekunku daga jikinku. Wato da Allah ta'ala ya tashi bai yi mutum daban, namiji daban, matarsa daban ba, sai musu jinsi ɗaya, halitta ɗaya, asali ɗaya, uba ɗaya, tushe ɗaya, kama ɗaya. Da a ce an yi mu daga wani jinsi daban, aka yi matanmu daga wani jinsi daban, watakila saɓanin jinsin zai sa ba za mu iya jin daɗin gudanar da rayuwa ba. Amma sai Allah ya ce min anfusikum. Aya farko cikin Suratun Nisa ta fassara wannan.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ta'ala ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine babanku Annabi Adam. Allah ya halicci Annabi Adam, ya masa darajoji manya guda biyar. Khalaqahu biyadihi, Allah shi halicce shi da kansa. Wa nafakha fihi min ruhihi, ya busa masa rai da kansa. Wa asjada lahu mala'ikatahu, ya sa mala'iku suka yi masa sujjada. Wa allama Adam al asma'a kullaha, ya bashi ilimin komai yadda ake sarrafa shi a duniya. Sannan waje alahu abul bashari, ya sanya shi shine baban mutane, shine asalin mutane. Da haka a Suratul Hujurat ce ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, Allah ya ce na halicce ku daga mata da maza. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, na sa ku yanki yanki, kabilu daban-daban. Ba wata kabila da tafi wata kabila daraja a wajen Allah sai da tsoron Allah. Annabi ya ayyuhan nas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid la fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi illa bittaqwa kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Ya ku mutane, baban ku ɗaya ne, Allahn ku ɗaya ne, ba fifiko, ba bambanci akan baki fari, ko baki yafi fari, ko fari yafi baki, ko balarabe yafi wanda ba balarabe ba. Kullukum min Adam, dukkaninku ƴaƴan Annabi Adam ne. Wa Adam khuliqa min turab, shi ku an yi shi daga ƙasa. Da ka waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, dan kawai a gaban a haɗu, a fahimci juna, a san juna, a gabatar da juna. Wannan yare ne, wannan kabila ne, yayi mu kala kala, wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu masu ƙiba, wasu tsila, wani wada, wani darawada, wani kyakkyawa, wani mummuna, na wani mace, wani namiji. Lita'arafu, ba don ku yi faɗa ko ku kashe-kashe ba.
Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi girma wanda yafi tsoron Allah. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. As-sakanu shine matakin farko na aure, a samu nutsuwa, a samu yarda. Wani yaro na ce masa, za ka yi aure? Sai ce zan yi aure idan mutum shida suna so. Na ce su waye mutum shida? Ya ce ni da ita, da babana da babanta da babata da babata. Yace in mutum shida suna so ba matsala. Babana yana so, babanta yana so, babata tana so, babata tana so, ni ina so, ita tana so, shikenan an samu sakanu, an samu sakinatu. To sai Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Mutum ba zai gane mahimmancin yana da mata ko yana da aure ba sai ya fahimci wannan aya. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matanku tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. To sai muka kalli ya ake ɗinka tufafi, ya ake samar da tufa. Na farko dai wajen siyan tufa akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai kadaran kadahan. A tufa akwai ta auduga, akwai ta kattani, akwai ta roba, akwai mai kauri, akwai mai shara-shara, akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai shuɗiya, akwai fara, akwai baka, akwai roɗi-roɗi, akwai mai ruwan tsanwa, akwai shuni, akwai mai ruwan ƙasa. Kaloli ne daban-daban. Sannan kuma an tashi ɗinka ma akwai mai aiki, akwai mara aiki, akwai matsatsiya, akwai faɗaɗaɗɗiya. A cikin tufa dai akwai mai zane, akwai mara zane. To shi yasa haka ma mace take wajen zaɓarta, ko ka zaɓo mai arha, ko ka zaɓo mai tsada, ko ce taimaka yawa, ko ce taimaka kaɗan, ko mai nauyi, ko mai shara-shara, ko mai matsa jiki, ko mai fanka-fanka. Saboda hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. To shi yasa wannan aya ta ce litaskunu ilaiha, dan ku nutsu zuwa gare su. Ashe gida an kira gida maskan saboda mace in tana ciki za ta dinga baka nutsuwa. Kenan ashe in mutum bai yi sa'an mace ba, mace ba ta yi sa'an miji ba, gida ba zai zama sakanu ba. Waje ala bainakum mawaddatan, Allah ya sanya ƙauna. Kalmar mawadda ta fi hubbu, ta fi hawa, ita ce kusan ta takwas a jerin kalmomi na soyayya. Waje ala bainakum mawadda, a Hausa me muke cewa? Ƙauna, soyayya, sai me? Adadin kalmomin da muke hawa, ƙauna, soyayya, sai me? Na'am. Larabawa suna da matakin soyayya har guda 60, kowace kuma daban. A cikin littafin Raudatul Muhibbin na Ibnul Qayyim wa Nuzhatul Mushtaqin ya ce soyayya tana da kalma kalma guda 60, kuma kowace daban ma'anarta. Amma mu na ga kamar bi bata wuce biyu ba, so, ƙauna. Kuma sannan so da ƙaunan ma baya nuna wani yafi wani yawa. Su ku hawa hawan nan kowanne so so so, kowanne so kuma ya ɗari ɗayan, har aje na ƙarshe shine bauta. In ka ƙure a san mutum sai ka bauta ma shi. Yasa Allah kaɗai ake bautawa, saboda shi ake kaiwa mataƙar wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Suka ce mawadda da rahama ake sakawa a aure. Farkon aure yakan fara da soyayya, ƙarshensa sai ya ƙare da tausayi. Abin da yasa ake farawa da soyayya, ka auri wacce ba ka so, ka auri wacce ba ta son ka. Dole kana so tana so, in ba ta so ba ka so, ko tana so ba ka so, ko kana so ba ta so, ko ba ka so ba ta so, to wa yake so? Yan uwa da dangi. To kada a yi. Mawadda din na ita ake fara soyayya aure da ita, amma kuma da rahama ake karewa. Ta shekara 30, in ƙuruciya ce ta tafi, in kyau ne ya tafi, in wancan da wancan sun zube, wancan da wancan sun zube, wancan da wancan sun mokaɗe, wancan da wancan sun tafi. So a wa lokacin me ya rage? Sai ka tausaya mata cewa aƙalla ma'aikacin gwamnati in ya shekara 35 yana wa gwamnati aiki, in an sallame shi ko an masa ritaya, akan ba shi fansho da garatuti. To tsohuwar matarka Wacce ta sha wahalarka, kuka zauna tare, ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata rayuwa, ta zazzage maka 'ya'ya, to a ƙarshen rayuwarta kai kuma sai ka tausaya mata. In ka sake ta ba mai aurenta, in ka kore ta ba mai santa, wataƙila ma iyayenta duk sun mutu, ina za ta je? Yanzu wani da muka yi wani shari'a, uban sai da ya bari uwar ta shekara 39 da shi, sai ya ce wai ya sake ta saki uku, ta kwashe kayanta ta tafi. Ta ce in kwashe kana in tafi ina? Babana ya mutu, babata ta mutu, ‘ya'yana ga su samari duk na haifa maka su, ina zan tafi? Sai 'ya'yan suka ce gaskiya ba za ta fita ba, sai dai kai ka fita. Ya ce kamar yaya? Suka ce i wallahi sai dai ka fita. Ta ce me kuke jira da shi? Sai suka ciccikume shi 'ya'yan, suka ɗaga shi sama, suka wurgar da shi waje. Har a rediyo an faɗa a Kano. Sai aka kawo mana shi Hizba, ya ce 'ya'yansa tsinannu sun masa dukan tsiya sun koro shi. Na ce me ya faru? Ya ce babarsu ce mun shekara 30 da ita da tara, ta ɓata min raini, kuma sai na sake ta. Da na sake ta sai na ce ta fita. Na ce to a matsalar ba a sakin take ba, a ta fitan. Wacce ta yi wannan shekarun da kai yanzu ba ta cancanci a bata wannan gidan ba. Wacce ta yi wannan shekarun da kai ba ta ci alfarmar 'ya'yanta ba. In ka ce ta fita, ina za ta? Wa ta sani a duniya in ba kai da 'ya'yanta ba? Nace saboda haka 'ya'yanka da suka ɗauko ka suka cillo ka waje ba su kyauta ba, kai kuma da kai ƙoƙarin cillo uwarsu waje kai ma baka kyauta ba. Da haka a ƙoƙari a daidaita. Eh, ka san kes na biyu da muka yi irin wannan, shi yasa in kana da manya-manyan 'ya'ya ka daina wulaƙanta uwarsu a gabansu. Tun suna yara yake dukan uwar, ashe yaran nan suna ta kullace da shi. Rannan kawai sai gaura uwan mari a gaban 'ya'yan. Aiko da wani yaro ya daddage ya fauɗa masa mari, sai da aka zuba masa ruwa ya suma. Aka zo, ya mari babansa, ya mari babansa, tsinanne. Aka yi ta zaginsa, na shiru ina jinsu. Sai da aka gama zaginsa sai na ce me ya faru kai ka mari babanka? Sai ya ce baba ta ya mara. Na ce wallahi wallahi ko ni ne wani ya mari babata a gabana, wallahi sai na mare shi. Kowaye? Na ce ya za ka mari yara uwa a gaban 'ya'yanta? Ai ni na ubansu. Na ce na yadda kai na ubansu, amma kuma uwarsu ce. Da zafi a mari mutum, a mari babarsa a gabansa, amma ku me yasa kuka ba, kai me yasa ka mari babanka? Duk ina ayoyin wabil walidaini ihsana kaza kaza kaza. Na jajja masa su. Nace kai kun me yasa ka mari babarsa a gabansa? Da haka kai uban baka kyauta ba, kai ma dan baka kyauta ba. Yanzu abin da za a yi sai a daidaita, kada a ƙara yin wannan marin, kai kuma ka ƙara marinsa, kai kuma ka ƙara marinta. To kaga wannan abin shine darasinmu, cewa mutane da yawa sukan wulaƙanta tsofaffin matansu saboda sun yi sababbi. Idan kai kuɗi bayan kana talaka, to kai aka jarabta da matarka. Idan kuma ka tsiyace bayan kana da kuɗi, ita aka jarabta. Akwai wanda ta auri mutum mai arziki, mai kuɗin gaske, wallahi sai Allah ya jarabce shi, ya sai da motocinsa, ya sai da gidansa, ƙarshe koma gidan haya, hayan ma ya kasa biya. Sai matan nan ta ce masa gaskiya ita ba ta iya zama cikin wahala ba. Ya ce ki yi haƙuri, jarabawa ce, mai wa Allah ya kawo sauƙi. Ta ce ita sam, me kike so? Ta ce ka sake ni. Ki yi haƙuri. Ta ce ya ce to ga takarda. Da ya sake ta yana nan cikin wahalarsa. Ashe ka shi sa ake so kai alheri lokacin da kake da shi. A cikin mutum 1000 ka da kai alheri, ba za ka rasa ɗaya da zai tuna da kai ba. Hatta kai yana tafiya a ƙasa ba shi da mota, sai ran nan kawai sai ga wata mota jib ta tsaya a gabansa, sai ga an sauke gilas. Alhaji, kai ne? Ice ni ne. Ya haka? Ice rayuwa kenan, na yi sama sama kuma Allah ya dada ni ƙasa ƙasa. Ya ce Alhaji ka tuna ni? Ice wallahi ban tuna ka ba. Ya ce a Legas akwai lokacin da na shiga wata matsala ka taimaka min, to wannan taimakon da kai min ne Allah ya min wannan arzikin. Ya ce ni kuma kaga Allah ya jarabce ni yanzu babu. Ya ce ai kuma ranar sakamako ta zo, shiga mota. Ya ce masa me ya faru? Ya ce wallahi duk abubuwa sun ƙare. Ya ce ba komai, Allah shi ke yin arziki, amma zan taimaka ma yadda ka taimaka min.
Ya je suka tattauna wani irin business zai, ya kawo jari ya bashi. Gida fa? Ya ce ai ba gida yanzu, haya nake, hayan ma na kasa biya. Ya ce mu je a samu ƙaramin gida a sai maka kafin Allah ya hore. Ya je sai masa gida, aka fara harka. Shekara 1.5, malam, sai mutum ya dawo da arzikinsa da kuɗinsa, ya dawo hamshaƙi har ya fi da. Sai wannan mata ta rubuta wasiƙa, wallahi sharrin shaidan ne, dan Allah ka yi haƙuri ka mai da ni. To yan uwa, tambaya ta, ya kamata ya mai da ita ko bai kamata ya mai da ita ba? Assalamu alaikum.